Idon Sharri, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Kai da mataimakiyarka Giranma. Yana gama faɗar haka ya soma yin wasu ɗalasimai, waɗanda ya tsinko ruhin Giranma da kuma na Mai Taimako. Ita Giranma tun a lokacin ta sheƙa, yayin da shi kuma Mai Taimako yake karɓar kebura har ya gwammaci mutuwa kan halin da yake ciki, amma ya ƙi tafiya. Cikin son nuna shi ma jarumi ne ya soma neman hanyar da zai kai wa Asadiq farmaki, amma ya kasa. Hanya ɗaya ce kawai, ita ce ta gunkin Dadi. Sai dai kafin ya aiwatar da ƙudurinsa tuni Jidda ta toshe ƙofar, a kuma wannan lokacin ne ruhinsa ya ida fita gaba ɗaya zuwa ɓoyayyiyar duniya. Bacci na yi sosai na gajiya. A wannan ranar sai wuraren sallar azahar na farka. Shi ma matsanancin ciwon mara ne ya tashe ni. Kamar yau ne ya soma zuwar mini haka na soma matsar ƙwalla. Kafin na sauka kan gadon ina shirin shiga toilet ya shigo ɗakin. Sai na fasa shiga toilet na nufe shi tare da rungume shi. Na soma yi masa kuka. Rarrashi na ya soma, kafin ya taimaka mini na kimtsa, sannan ya sa Umma Gambo ta kawo mini haɗaɗɗen haɗin shayi na citta da lemon tsami da na sha sai na lafe a ƙirjinsa. Yana shafar gashina ya soma yi mini magana. Yau zuwa dare za mu koma sabon gida. Na sa a zuba komai ɓangaren mu, sauran ahalin gidan kuma sai daga baya su koma. Ban san me yasa ba, haka kawai na ji gabana ya faɗi. Amma sai na share na ce, "To Allah ya kai mu." Ya amsa da amin. Kamar yadda ya ce ɗin kuwa bayan sallar magariba muka shirya, muka yi wa su Ammi sallama, sai muka tafi da Hauwa'u da kuma Umma Gambo, saboda zuwa gobe za su ƙara gyara sashen Ammi. A wani ƙaton mansion direba ya yi hon, aka buɗe. Yana da girma sosai, don ya kai ukun wancan tsohon gidan. Yana gama daidaita fakin suka fito, ni kuwa sai da Asadiq ya zo ya kama hannuna ya fito da ni. Duk sai jikina ya hau rawa da na taka a ƙasar gidan. Haka muka ɗan dudduba ko'ina na gidan kafin mu wuce sashenmu, wanda ya gama haɗuwa kamar ba a duniya yake ba. Kayan barci ya bani na canza, sannan ya bani magani na sha. Babu jimawa kuwa barci ya ɗauke ni. A firgice na farka ina rawar jiki. Ƙarfin bugun zuciyata sai ƙara tsananta yake yi, tamkar wacce ta yi tsere. Kallon ko'ina na soma yi ina son tuna inda nake. Ɗakin duhu ya mamaye shi, iya hasken windo ne kawai ya ɗan ratso kaɗan. Labulayen ɗakin sai wani kaɗawa suke suna fitar da wani sauti, yayin da kuma nake jin tamkar bangunayen ɗakin na sake ƙanƙancewa don matse ni. Duk a tsorace nake. Ina shirin sauka daga gadon ne na tuna ina cikin sabon gidanmu ne. Lalube na soma don jin inda Asadiq ya kwanta, amma tamkar gadon iya ni ɗaya ce. Muryata ta soma rawa ina son yin magana amma na kasa furta komai. A yayin da labulen na hannuna ya kai kan ƙafar mutum, wacce tamkar na taɓa mugun abu haka na ji, saboda uban kirci da faso tamkar bayan kada. Sam wannan ba ƙafar Asadiq ba ce. Da wani irin bala'in sauri na duro daga kan gadon na soma gudu, sai dai ban san takamaiman ina ne ƙofar take ba. A cikin kunnuwana kuma sai na soma jin ƙarar buɗewa da rufewar ƙofofi, ga kuma amon murya na magana ƙus-ƙus. Daga bayana na ji an dafa ni na fasa uban ihu. A daidai nan kuma haske ya gauraye ɗakin, sai na ga Asadiq a tsaye ɗaure da towel, da alamu ma wanka ne ya fito. Jikinsa na faɗa na fashe masa da kuka kafin na ce. Tsoro nake ji akwai fatalwa a gidan nan. Amma sai ya saki murmushi yana mai cewa, "Ki saki jikinki baby na, babu wata fatalwa. Har yanzu shock ɗin abin da ya faru da ke ne bai sake ki ba." Sai ya ja ni muka koma can bakin gado. Amma na ƙi yarda na hau saboda ko kaɗan ƙafa mai faso da na taɓa na san ba mafarki nake yi ba. "Ki bar jin tsoro, ba gani ba," ya faɗa yana mai kwanciya kan gadon tare da jawo ni, ya rungume ni tsam a ƙirjinsa. Ido na soma bazawa don haka kawai nake jin yanayin nan na tsarguwa in ana kallon mutum. A can ƙasan zuciyata kuwa zargi ya ɗarsu kan tabbas akwai mai bibiyar rayuwata, sai dai wane ne? Ban sani ba. Haka na kwashe wannan dare cikin tsoro, idona na shawagi a duk wani bangon ɗakin. Jira kawai nake na ga ta ina wani dodo ko fatalwa za su fito, amma shiru har gari ya waye muka tashi domin yin sallah. A nan ɗaki na shimfiɗa darduma yayin da shi kuma Asadiq ya wuce masallaci. Ina tsaka da yin sallah sai dardumar ta fara naɗe kanta, kamar yacce ake linke tabarma. Kafin na farga tuni na ji ni cikin iska, ina shawagi, an wulla ni tamkar wata leda. Can kuma na soma jin ana sauko ni ƙasa a hankali har sai da ƙafafuwana suka dangane ga ƙasa.
Tuni na soma fita hayyacina na nufi ƙofar fitar da gudu, sai dai tamkar nisan Kano zuwa Maraɗi haka na ga tazarar da ke tsakaninmu da ƙofar. Aƙalla na ɗauki minti 10 ina gudu amma ban kai ƙofar ba. Duk da haka kuma ban tsaya ba sai a lokacin da wani ƙaton ido ɗaya ya bayyana a gabana. Cak na ja na tsaya ina kallon yacce yake daɗa ƙara girma, yana kuma ƙara rinewa. A sannu kuma na soma jin wata murya cikin kunnena tana yi mini magana cikin raɗa, sam ba a ma jin abin da ake cewa. Kafin ƙyaftawar ido kuma hasken ɗakin duka ya ɗauke, sai uban duhu. Tuni na soma yin ihu sai dai muryata ba ta fita tamkar an toshe mini maƙoshi. Bangunan ɗakin ne suka fara tsiro da idanuwa sun fi 100. Suna fitar da wani haske tamkar an kunna ƙwan lantarki, yayin da kuma suke ƙyaftawa suna fitar da wani abu mai cike da zallar tashin hankali da kuma sharri. Kaina kawai na ji ya sara kafin na tsinci gangar jikina kan tiles, daga nan kuma ban sake sanin takamaiman abin da ke faruwa da ni ba. A wani gun dai na tsinci kaina, wuri ne mai cike da turnuƙeƙen hayaƙi ga wata iska marar daɗin shaƙa, ko ta ina mutane ne suna aikin bauta. A kallon farko na yi musu matsuguni a matsayin bayi, kafin kuma wata murya ta sanar da ni su wane ne su. Barka da zuwa duniyar ruhaniyya, sashen mugayen ruhika da kuma matattarar shaiɗanun matsafa. Waɗannan mutane da kike gani su ne waɗanda suka sayar da ruhinsu ga ƙungiyoyin asiri, wasu kuma kwaɗayi ne ya sa suka faɗa tarko, yayin da wasu kuma sayar da su aka yi ba tare da sun sani ba. Inda na ji sautin muryar na waiga sai na ga Yabobo ce, wakiliyar bayar da tarihi. Kenan mutuwa ce na yi? Na jefo mata tambayar. A'a, kin tsorata ne daga farmakin da Inna Yaba ta kai miki, sai kuma ruhinki ya balaguro izuwa nan. Faɗa mini wa kika zo gani? Shiru ne ban ba ta amsa ba sai ma kallon yacce mutane ke yin aiki. Sam babu hutu, in ma sun nemi a ba su damar hutawar ba a ba su. Ina son ganin mamana, na samu bakina da furtawa. Yabobo ta kama hannuna tare da jana har muka isa gaban wani ƙaton asusun ƙarfe, amma kana iya ganin mutum daga inda kake. Mama ce a zaune tana faman shayar da jinjirar aljanu. Babu komai a jikinta sai ƙasusuwa da fata. Kanta ya zama ƙatoto yayin da kuma dukkan gashinta ya zube ya koma kamar na maza. Idanuwanta duk sun shige can ciki, yayin da ƙofofin hancinta suka ƙara girma sosai. Ta ɗago ta dube ni amma da dukkan alamu ba ta gane ni ba, saboda yacce ta fita hayyacinta. Sai yaushe ne mutuwar gaske za ta riske ta? Ita ce tambayar da na jefo wa Yabobo, jin sam ban iya jurar ganinta cikin wannan hali. Ita mutuwar gaskiya Allah ne ke da ita, shi ke zaɓar lokaci ba mu ba, don haka ita ma jira take kamar sauran mutanen da ke cikin doron ƙasa, Yabobo ta ba ni amsa. In ina son fanso ruhinta daga wannan duniyar zuwa ta bil'adama ya zan yi? Na sake tambaya. Shiru tai kafin ta ce, to hanya guda ce tal, shi ne ta hanyar addu'ar da musulmi ke yi saboda tana ɗauke da tsarkakakken sunayen Ubangijin talikai baki ɗaya, sannan kuma a cikinta akwai yaƙini da yarda da kai. Tana gama faɗa mini haka sai na ji muryar Asadiq cikin kunnena. Da ƙyar na iya buɗe idona na zuba su kan kyakkyawar fuskarsa. Ɗakin na ƙarewa kallo ina mai ƙanƙame shi na ce, ina ganin akwai abubuwan da ido ba su iya gani a cikin gidan nan, yanzun nan aka gama tsorata ni. Bai iya cewa komai ba sai wani kallo da yake yi mini, kafin kuma ya soma rarrashi na. Daga ƙarshe ya raka ni toilet na sake yin wata alwala na zo na yi sallah. Muna nan a zaune aka yi sallama aka shigo. Hauwa'u ce hannunta riƙe da faranti, sai da ta gaishe da Asadiq sannan ta ajiye shi ƙasa tana mai ɗaga kai ta dube ni. Sai na ji wani irin ras, saboda yacce idanuwanta suka canza kala, ba haka na santa da su ba. Da za ta tafi kuwa har da wani murmushi ta sakar mini kafin ta fice. Asadiq ya haɗa mini tea na karɓa na soma sha, yayin da shi kuma yake yin waya da Ammi. Can kuma ya ajiye wayar shi ma ya haɗa tea ɗin ya soma sha. Can kuma ya tsaya ya ce, kika ce har da wata duniya kika tsinci kanki? Na jinjina kai tare da cewa eh, kuma na ga mamana da kuma Yabobo. Ya ja doguwar ajiyar zuciya kafin ya ce, tabbas Inna Yabo na cikin duniyar nan. Ya zama dole na yi wani abu kafin ta cutar da ke, in kawar da ita. Kai na girgiza masa sanin cewar hanyar guda ce kawai zai iya rufe ƙofar duk wata ƙofa da Inna Yabo za ta farmake ni, shi ne mu zama ɗaya ni da shi. Sai dai kuma ina tausayin kaina, duk da ina da girman jiki a yanzu amma shekarun dai sun yi ƙanƙanta, da a ce na kai wannan matakin girman na 'ya mace.
Cikin rarrashi ya kamo hannuna ya ce, "Please baby ki fahimce ni. A duniyar aljanu ƙaramin yaro wanda bai haura shekara 27 an fi saurin samun galaba a kansa. In yanzu kika amince da ni, ko kaɗan Inna Yabo ba za ta taɓa samun damar mallakar gangar jikinki da tunaninki ba. In akwai abin da za a iya yi shi ne a yi miki fatalwa, ko kuma tsoratar da ke da idon sharri. Wanda ina da yaƙini ba baƙi ne a wurinki ba." Da sauri na fizge hannuna ina mai cewa, "Ni a yanzu fitar da mahaifiyata shi ne gaba da komai da nake son yi." Asdiq ya ce, "Da kuwa shi ne babban kuskuren da za ki aikata a rayuwarki. Jidda bari na faɗa miki, mahaifiyarki ba za ta taɓa canza akala ba." "A'a kar ka ce haka, in ba ka manta ba ita ce da kanta ta zaɓi na kai ta can duniyar." "A'a, mahaifinki dai ya juya kibiyar ikonki ta kai ta can, domin fanso Mamma. Kina ji na? Zan so a ce ki manta cewa kin taɓa rayuwa da mamarki. Ki sa a ranki tun can farko twin ɗinta ita ce ta haife ki." Ina shirin yin magana Umma Gambo ta shigo tana mai shaida mana, mu fito ga Ammi nan ta zo. Haka muka miƙe muka fita. Kallo ɗaya ta yi mini ta soma tambayar abin da ke damuna, amma na kasa faɗa mata. Haka ma Asdiq. Ƙila cikin son basar da lamarin ne ya sa ta miƙa wa Asdiq wata envelope tana mai cewa ka buɗe ka gani. A hankali ya buɗe sai ga tikit guda biyu. Sai a lokacin kuma ta ci gaba da yin magana tana murmushi, "Za ku tafi kai da Jidda hutun cin amarci. Na kama muku wurin da za ku zauna da duk wasu masu yi muku hidima. Ka ɗauke ta ku tafi, tana buƙatar hakan duba da abubuwan da suka faru." Fuskarsa cike da murmushi ya rungume ta yana mai yi mata godiya. Sai kuma ya miƙa mini su yana mai yi mini raɗa a kunne. Da sauri na rufe idona ina mai mutstsike masa gefen ciki. Ya yi 'yar ƙara yana mai cewa, "Ammi kin ga 'yarki ko?" Ammi ta ce, "Babu ruwana, ka ga ma tafiyata. Zan tafi can sashena." Duk sai suka fice suka bar mu daga ni sai shi. Yana wani kafe ni da ido. Har na tsargu na ce, "Ya dai? Da aka yi me fa?" Da ake kallo na kamar ba a san ni ba. Na ba su amsa ina turo baki gaba. Ya waro ido ya ce, "Iye yaushe kika fara koyon tsiwa?" Na ɗan ɗaga masa gira na ce, "Ka manta na yi zama Yabala?" Sai ya haɗa rai ya ce, "Kin ga ban son kina ƙara danganta kanki da wannan sunan. Mu je mu yi shopping ɗin tafiya." Na girgiza kai na ce, "A'a, ka kai ni can gidan su Izzatu." "Ok to mu je," ya faɗa. Sai da duk muka canza kaya sannan muka fita. A fat ɗin Ammi muka biya sosai shi ma ya tsaru. Sallama muka yi musu kafin mu fito, inda tuni direba yake jiran mu. Key ɗin ya karɓa sosai kuma na ji daɗin haka. Har da ɗan guduna wurin shiga gaba na zauna. Har muka fita daga katafaren gidan murmushi ne kan fuskar Asdiq, sosai ya yi kyau. Sai na tsira masa ido ina kallo. "Zan koya miki yacce ake tuƙa mota, amma sai bayan mun dawo daga London," ya furta tare da saka idanuwansa a cikin nawa. Cike da farin ciki na ɗora hannuna kan nasa da yake bisa giyar mota na ce, "Kuma da kaina zan dinga zuwa makaranta." "Eh, in za mu je zaga gari ma ke ce za ki tuƙa mu. In kuwa kin haifi yara shi kenan kin zama direba mai lasisi." Na rufe fuska a kunyace na ce, "A'a ni dai ba zan haihu ba, tsoro nake ji." "Ke ai komai ma tsoronsa kike ji har mijinki." Na ɗan turo baki gaba na ce, "Eh na dai ji." Sai kuma duk muka yi shiru kamar mutuwa ta gifta. Haka ya yi ta gudu da mu har muka isa gidan marayu, wanda aka gyara shi sosai aka sabunta shi. Muna shiga ciki na fara murmushi saboda yacce yara ke ta yin annushuwa suna walwala, haɗi da yin wasa cikin farin ciki. "Yabala!" Su Izzatu suka faɗa a lokaci guda tare da nufo ni. Da sauri na je na runguma juna sai kuma na ga suna sanna kai kafin a kunyace su gaishe da Asdiq, wanda ke haɗa rai. Murya can ƙasa Aziza ta ce, "Kin san da wai Yaya Asdiq ya hana mu kiran ki da sunan Yabala. Dubi yacce ya haɗa rai." Ɗan murmushi na ina mai duban nasa ya wani harɗe hannuwa a ƙirji. Na maida duba na gare su na ce, "Tun yaushe kuka dawo nan ɗin? Ina Baba?" "Mun kai sati 2. Kin ga zo mu shiga ciki." Sai suka ja ni zuwa can ciki. Hira sosai suka soma yi muna dariya can Izzatu ta ce, "Wai yanzu kina nufin duk kin manta yacce ake yin tsafi?" Na manta mana, ko ma ban manta ba gaskiya ba zan yi ba, tunda bai wani amfani rayuwata ba. Babban burina shi ne kawai na ga kowa cikin farin ciki, musamman ahalin cikin gidan marayu. "Haka ne, kin yi gaskiya. Ni ma ina ji lokacin baya da nake so ki koya mini tsafi saboda na koya wa mahaifina hankali ne, amma yanzu ƙila ma ya mutu.
Ko ma yana raye can matsalarsa ce. Tunda dai Giranma da mai taimako sun mutu ai shi kenan. Duniyar bil'adama ta yi haske mun huta. Sai duk muka sa dariya. Abin mamaki sai na ga tamkar har da dariyar tsohuwa a cikin sautin. Shiru na yi kafin na ce, "Kun ji abin da na ji kuwa?" "A'a, me fa?" suka tambaya a tare. Na ce, "Kamar dariyar ba iya tamu ba ce." Ina gama furta haka kuma sai na ji ƙarar faɗuwar wani abu a baya. Na ɗan zabura na ce, "Amma wannan kun ji sautin ko?" Duk suka amsa da a'a. Shiru na ina son natsuwa sai dai na kasa samunta. Ko da na leƙa waje sai na ga babu motar Asidik, da alamu fita ya yi. Aziza ta ce, "Wai mene ne?" Na buɗe baki zan yi magana na ƙara jin faɗuwar wani abun dai. Sai na ce, "Mu je ku yi mini rakiya can bayan ɗakuna." Sai na yi gaba suna take mini baya, har muka isa can baya. Wata ƙatuwar bishiyar mangwaro ce a ce, da na duba ƙasa sai na ga duk gashi nan ya faɗo ƙasa. Amma ina ɗaga kaina sama sai na ji ban ra'ayin komai kamar na hau can saman bishiyar. Tamkar wata baranya haka na ƙanƙame bishiyar na soma hawa. Har na isa sama ido na waro ina kallon yacce wurin yake cike da abubuwa iri-iri. Tsofaffin fasasshen madubi, kayan jiki tun na ƙarnin baya, ga littattafai duk sun yi ƙura. Amma abin da ya fi jan hankalina kaf a ciki shi ne wata tsohuwar 'yar tsanar roba da ke zaune kan kujera ta wani tsira mini idonta kamar mutum. Ji na duk tsigar jikina ta tashi. Na motsa ƙafa da niyyar sauka amma sai na ji tamkar an dasa ni a nan na kasa cire ƙafar. Wani irin iska ne ya taso mai bala'in ƙura, ga wata irin ƙara tamkar gudun kofaton doki. Kamar walƙiya haka na ga wata inuwa ta bayyana a gabana, mai ɗauke da fuskar mace da idonta wasu irin baƙaƙe sun ƙanƙance irin sosai ɗin nan. "Wace ce ke?" Na samu izzar tambayar ta ina ta ƙoƙarin ɓoye tsorona. Ba ta amsa mini ba sai ma fara tunkaro ni da take yi. Wani hannu na ji ya dafa kafaɗata yayin da
Ina son yin aure, amma duk saurayin da ya zo wajena ana yin magana aure sai ya gudu. In kin san kina fama da wannan matsala, to wannan sirrin naki ne, tsaya ki ji. Akwai saurayin da nake so na aura, amma kwata-kwata baya min magana aure. Ina da tarin samari, amma duk cikinsu babu wanda yake min magana aure. Ko kuma ba ki ma da saurayin ne gaba ɗaya? To kwantar da hankalinki. Wannan sirrin naku ne budurwa ko bazawara da ke son yin aure. Wannan turaren ana amfani da shi ne akan namijin da kike so ki aura, ko kike son ki cusa masa ra'ayin aurenki. Kina tare da saurayinki ne bayan kin gama sakar masa jiki da zimmar zai aure ki, sai kuma ya yaudare ki? To ki shafa wannan turaren ku haɗu da shi, wallahi an gama magana. Wannan turaren muna kiransa da sirrin mallaka. Akwai waɗanda su kuma sun rabu da mazajensu ne suke son kuma su koma cikin gidansu domin zaman aure, amma kwata-kwata mazajen suna nuna ba sa gabansu. To ke ma ki yi amfani da wannan turaren sirrin mallakar ki sha mamaki. Amma sharaɗin shi ne ki ji tsoron Allah. Kada ki yi amfani da wannan turaren a kan namijin da kika san ba aurensa zaki ba. Baƙar iska ne ko kuma sihiri ne kike tunanin ya hana ki yin aure. To ki yi amfani da wannan turaren na sirrin mallaka domin yana maganin baƙar iska, karya sihiri, kwarjini, farin jini, gami da ɗaukaka. Sannan kuma idan har kin san baki shirya yin aure ba, kada ki amfani da wannan turaren na sirrin mallaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga masu buƙatar wannan sirrin turaren mallakar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany, France da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya yin odar maganinki, za mu iya aika miki har inda kike. Idan kuma a Kano kike, za ki iya ziyartar shagona domin samun magungunanki. Ga masu buƙatar magungunana, za su iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 01 99. Ga mutanen Maiduguri za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan cikin garin Potiskum ɗin.